'Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A wannan wani takaitaccen bidiyo ne nake so zan yi game da jan hankalin 'yan uwa game da nasara da Sardaunan Gombe, Alhaji Dr. Jamilu Isiyaka Gwamna ya yi wajen fitar da shi takarar gwamna na jihar Gombe. 'Yan uwa, jan hankalin da zan yi wato ya zama kamar dole ne a wurina, saboda 'yan uwa a nan cikin garin Gombe da wajen Gombe da wurare da yawa, wasu suna kira, wasu kuma ana haɗuwa da su a zahiri, sukan ce suna taya ni murna ɗan ɗariƙa ya samu takarar gwamna. Akwai wasu kalamai da nake gaya wa su masu yi mun murna ta wannan fuskar. Alhamdulillah, abun murna ne a ce ɗan uwanka wanda ka fi kusa da shi ya samu dama na wani abu, abun murna ne. To shine na ga abun da nake faɗa mutane ɗaiɗaiku ɗin ba zai wadatar ba, kamar in shigo midiya in faɗa watakila zai fi fa'ida. Abu na farko, muna kira ga 'yan uwa musamman Tijjanawa wanda suke yawan sakin baki cewa namu ya samu, Batijjani ya samu, ɗan ɗariƙa ya samu. Wasu ma ka ji suna mai da abun kamar izgili wa waɗansu waɗanda ake ganin kamar akwai bambanci na fahimta irin na sha'anin addini, kaga ake yi musu haka, wanda wannan kuskure ne babba gaskiyar magana, ba kuma wayewa a ciki. Ko ka ce mai girma Dr. Jamilu Isiyaka Gwamna ɗan ɗariƙa ne, Batijjani, ko kar ka faɗa, duniya ta san haka. To menene amfanin fito da waɗannan kalamai a yi ta faɗa har a je a tunzura waɗansu ma waɗanda suke son sa ta fuskar siyasa su fahimci kamar akwai magana na aƙidan addini a ciki, su ɓata mar tafiya? Don irin wannan yana ɓata wa mutum tafiya. Ai wasu waɗanda suka fito takara a baya wanda ba su samu nasara ba, ai bayyana aƙida yana daga cikin abun da ya ƙara rusa musu tafiya. To jan hankalin da za mu yi da Allah shine maganganu da ake ta faɗa, a'a namu ya samu, za a je a yi maulidi a Government House, za a yi wazifa a Government House, wannan kuskure ne. Yanzu da Allah, a matsayinka na Batijjani, a matsayinka na masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da Allah dan an je Government House an yi maulidi, da Allah wata daraja ka samu fiye da maulidin angonku? Duk ba annabi ba ne? To me burgewanka a ciki? Ballantana kuma ta ina ma za a je a ce dan ɗan ɗariƙa wai ya samu a gwamna misali, a je Government House za a yi maulidi saboda ɗan ɗariƙa ne. Wannan wani irin tunani ne? Me yasa muke wautar da kanmu ne? Don an je Government House an yi wazifa, wazifar da aka je in an yin da wacce aka yi a zawiyar ku bambanci ne da su? Wallahi tallahi gara ma na zawiyan ku, saboda dama an kafa ta don Allah. In misali tunanin ka za a je Government House a yi wazifa ne, kuma wa ya gaya ma haka mulki yake? Shi kawai mai girma Dr. Jamilu Isiyaka Gwamna dan ya samu kujera ya zamanto gwamna, shikenan kai tsammanin ka sai ya zamanto ba gidaje iri na irin ka, ya ɗauki wani abu namu na zawiyoyi ya je kai Government House? Ɗariƙa ne ta zaɓe shi? Al'ummar musulmi da al'ummar Kirista su suka haɗu suka zaɓe shi, kowa yana da haƙƙi. Kawai sai ya ɗauki wani abun da muke a zawiyoyi saboda tsabar gidadanci irin na wasu 'yan uwa, a je a ce za a kai shi wai kan wai ana izgili wa waɗansu, za mu je mu wazifa a Government House, za mu yi maulidi. Wannan wauta ne, ba wayewa ba ne. Ɗariƙa kwata-kwata ba wannan layin take ba. Don Allah muna kira kar a jawo wa a Sardaunan Gombe baƙin jini ta wannan fuskar, don wallahi wannan maganganu za su iya jawo masa ma baƙin jini, wanda yake son sa ma ya riƙa tunanin cewa tunda aƙidar har ana bayyanawa abun yayi zafi, ƙarshen ta su dawo ba sa son sa. To don Allah, gaba aka kai shi aka kai mu ko baya aka mai da shi? To don Allah wannan kira ne na musamman da Allah ƴan uwa Tijjanawa, mu daina wannan shiriritan da shirmen. Mu ba san mu da wannan ba, mu wayayyu ne. Mu mutum ne, mutane ne waɗanda suke neman wa zai taimaki al'umman manzan Allah, da musulmi da Kirista duka, da ɗan Izala da ɗan Shi'a da ɗan Ƙur'ani da ɗan baruwana Da Batijjane da ɗan da na ƙauye da na gari, mu nema muke yi waye zai zo ya taimaki al'umma. Mu shine damuwar mu. Wazifan mu, maulidin mu, wani abu ne wanda ya shafe mu, ba yi da alaka da cewa wai mutum don ya samu shugabanci a ɓangaren mu yake, a zo a ta jawo mar bakin jini a gari. Don Allah muna kira ga yan uwa a kiyaye wannan. Sannan abu na biyu, mai girma a Sardaunan Gombe, Dr. Jamilu Isyaku gwamna, mu ai muna son sa a Gombe gaba ɗaya ne saboda halinsa. Mutum ne an sani wanda yake taimakon al'umma tun ba yau ba. Baya riƙe da mukamin gwamnati ma, amma bai daina taimakon mutane ba. Yana tura yara su je su yi makaranta, ya ba da scholarship, yana taimakon waɗanda suke buƙatan taimako, ya sama wa matasa aikin yi. Ko KEDCO nan da ya riƙe a Kano, 'yan Gombe nawa suka je suka samu aiki wanda dalilinsa ne? Mu ɗauki Jamilu mu mar hukunci da halayyansa na taimakon al'umma da son mutane, wallahi ya isa tallata shi, ya isa tallata shi. Don haka tun da Allah ya sa an dace mutum ne mai yi, kuma Allah ya sa mutum ne wanda yake taimakon al'umma tun dama, wannan kaɗai ya ishe mu. Dama abin da muke nema kenan. Mu ba muna neman wane ne ko wane ba, wa zai taimaki al'umma in ya samu mulki. Mu ɗauke shi mu auna shi da wannan, ya ishe shi. Zan ƙara misali guda ɗaya. Ai a garin nan muna da masu neman gwamna da yawa, irin shi Dr. Jamilu Isyaku gwamna da kuma irin Bello Bala Tinka Foyin. Ba kamfen muke musu ba, amma halayyarsu da taimakon mutane da son mutane da lura da sha'anin mutane a fili yake. Don haka in mun faɗa ba mu yi laifi ba. Mu almajirai ne, ba mu hawa mimbari ko kuma turmi ko kuma mu hau drum mu yi wani kamfen, amma idan gaskiya ta zo dole ne a faɗa. Saboda haka irin shi abun nan mai girma Dr. Jamilu Isyaku gwamna da irin Bello Bala Tinka Point, a 'yan siyasan mu na Gombe masu neman gwamna, ai ba su da buƙatar sai an zo ana tallata su da wani abu daban. A musu hukunci, a musu talla da halayyarsu da lura da mutane da taimakon mutane, wallahi ya ishe su kamfen, ya ishe su kamfen. To don Allah mu bar shi a wannan matsayi, mutum ne mai taimakon mutane, kowa ya sani. Sannan ni nakan gaya wa mutane in ce ni fa ina son wanda yake taimakon mutane ne, wallahi ba na son mutum don ɓangare. Yau da za a ɗauko mana Bulus ko a ɗauko mana John ko a ɗauko mana Friday wanda zai zo ya yi mana adalci in ya yi shugabanci, wallahi ni dai a ra'ayina, a matsayina na Batijjani, wallahi ya fi mun Batijjanin da zan zauna da'iran wazifa ɗaya da shi, mu yi maulidi da shi. In dai ba zai yi mana adalci ba, wallahi mu ɗauko wani John ko mu ɗauko Bulus ko mu ɗauko Friday mu ba shi shugabancinmu, wallahi ne ya fi mun wannan Batijjani. Saboda haka ya kamata mu zamanto wayayyu don Allah ‘yan uwa, mu daina dangana siyasa da addini irin wannan fuska mai kyau, saboda irin wannan dangana shi da ɓangare ya zo ya lalata mar siyasarsa, ya zamanto an ƙi shi saboda irin waɗannan abubuwa. Don Allah mu tsaya iya nan. Sannan abu na gaba, mu alhamdulillah 'yan ɗariƙa, musamman wanda suke faidan Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wallahi 'yan uwa, Allah ya mana arziki da ya ba mu Shehu Ibrahim Kaula. Shehu Ibrahim wayayyen waliyi ne. Shehu Ibrahim ya yi maganganu da yawa wanda zan kawo misali guda ɗaya kawai akan sha'anin mulki gaba ɗaya. A cikin waɗansu maganganunsa a cikin littafin Sa'adatul Anam bi aqwali Sheikhul Islam, Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya yi maganganu da yawa akan abun da ya shafi sha'ani irin na wato mulki. Wannan magana ne wanda Shehu ya yi ta tuntuni, ba wai yau ba. Misali, wannan shine wannan littafi na Maulana Shehu Ibrahim na Sa'adatul Anam. Yan uwa, gashi nan an gaishi, gashi nan yadda yake. Sunan littafin kenan, Kitabu Sa'adatul Anami bi aqwali Shaykhil Islami. Saboda haka Shehu yayi magana, da Allah yan uwa a saurari wannan maganar da Allah a gane muhimmancin wayewan ɗariƙa. Mu yan ɗariƙa ba wawaye ba ne, mu yan ɗariƙa ba gidadawa ba ne. Wallahi Allah ya ba mu jagora wayayye, kuma ya wayar da mu kafin ya koma ga Allah. A wannan littafi na Maulan mu Shehu Ibrahim, idan muka dubi shafi na 31 ko kuma kafin shi, idan muka dubi wato shafi na 20, shafi na 20 da, afwan, na kula wurin, Idan muka dubi cikin littafin, idan muka dubi shafi na 11, za mu ga a cikin shafin Maulan Shehu Ibrahim yana magana akan siyasa. Ga littafin nan, Shehu ne yake magana. Yan uwa Tijjanawa, dan Allah mu ji wannan kuma mu kiyaye. Shehu yake cewa innal islama ma farraqa bayna ad-dini was siyasati. Shehu ya ce musulunci bai raba tsakanin addini da siyasa ba. Farijalu dini yumkinuhum an yakunu rijal siyasati. Shehu ya ce mazajen addini ya cancanta su zamanto mazajen siyasa. Yace walakin muslimu siyasatu fi raf'il islami qawlan wa fi'lan. Sai dai musulmi yayi ƙoƙari siyasarsa ta zamanto wajen ɗaga darajar addini ta aiki da kuma zance. Menene ɗaga addini? Adalci, adalci. Sannan ya ce wannan kenan. Har ma Shehu yake magana wa man a'ana fi siyasatin tabayun ad-din limalin aw jahin fa ka'annama ba ukhrahu bi dunyahu. Shehu radiyallahu anhu ya ce duk mutumin da yayi siyasa dan abun duniya ko don neman matsayi ko don neman daraja, kai siyasa wa wani ko kuma kai wa kanka siyasa, Shehu ya ce kaman kayi cinikin lahiranka ne da duniyarka. Da haka ana so kai siyasarka don ɗaga darajar addinin musulunci. Menene ɗaga darajar addinin musulunci? Kai adalci har wanda ba musulmi ba ya ce a haka musulunci ya koyar. Da Allah, ka ɗaga addini ko baka ɗaga addini ba? Aikin ka ya zama haka, zancen ka ya zama haka. Wannan Shehu ne yake wannan magana a cikin wannan littafi da muka faɗa a kitabu Sa'adatul Anam bi Aqwali Shaykh Islam. Wannan kenan. Sannan abu na gaba, idan muka je shafi na 31, kamar yadda na faɗa, Maulan mu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala ya faɗa, yake cewa ga yanda tsarin mulki yake, don ka gane mu ba mu da wani fuska, wannan ɗan ɗariƙa ne, wannan ɗan izala ne, wannan kirista ne, wannan ɗan shi'a ne. Wallahi ba mu da matsala da kowa. Mu wa zai mana adalci kawai ita ce damuwar mu. Shi yasa idan aka lura, mu da kuma sauran makamantan mu ba ma fitowa muna campaign da sunan cewa yan uwa ga namu ya fito. Ba wanda ya isa ya ce ya ga mun yi wannan. Kuma yanzu ma ba za mu fito mu ce ga namu ya fito ba, sai dai mu ce a'a, tun da yana kamanta adalci mun sani, a zaɓe shi saboda yana kamanta adalci. Amma ba za mu tallata mai girma Sardaunan Gombe da ɗariƙa ba. Alhamdulillah, ayyukansa kawai sun isa su tallata shi. To ga abin da Shehu yake faɗa, yan uwa. Shehu ya ce almulku yastaqimu ma'al kufri wala yastaqimu ma'al jawri. Shehu radiyallahu anhu ya ce mulki yana tabbata da kafirci, ma'ana kafiri zai iya yin mulki ya zauna lafiya idan yana da adalci, amma wala yastaqimu ma'al jawri, amma mulki baya tabbata da zalunci. Sai Shehu ya ƙara magana, ya ce a duniya a malaka arba'atu rijalin. Shehu ya ce mutum huɗu sun mulki duniya gaba ɗaya, duk inda ka je ƙarƙashin mulkin su ne, duk inda ka je mutum huɗu ne Shehu ya kawo. Sai ya ce na farko a Suleiman ibn Dawud, Annabi Suleiman ya mulki duniya gaba ɗaya. Ya ce wa Zulƙarnain, Zulƙarnain ya mulki duniya gaba ɗaya. Kaga waɗannan masu imani ne. Cikin mutum huɗu, mutum biyu masu imani ne, Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam da kuma Namaruzu alaihi salatu wassalam. Sai yake cewa wa Namaruzu ma da shi har ya ɗauki Annabi Ibrahim ya jefa shi a wutar nan, wanda Allah yake ce mana kulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Namarudu ko Namaruzu duka ya zo da haka, ya mulki duniya gaba ɗaya. Sai ya ce wa Buktu Nasar, da kuma Buktu Nasar wanda ake kawo mana kissansa shi ma a cikin Alqur'ani, aw kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha. To waɗannan mutum huɗu ne. Shehu ya ce isnani mu'minani, biyu masu imani ne, wa isnani kafirani, mutum biyu kuma kafirai ne. To sai Shehu yake cewa shi mulki, wani haza almulku la ya taƙayyadu biddini. Shehu ya ce mulki baya rataya da sha'anin addini. Shehu haka ya faɗa a littafin nan jama'a, a shafi na 31. Mulki ba ruwansa da wani musulmi ne, wani kirista ne.
wane ɗan ɗariƙa ne, wane ɗan izala ne. Shehu ya ce mulki ba ruwansa da wannan. Sai ya ce innamal adlu faqat. Shehu ya ce mulki abun da yake nema adalci kaɗai yake nema. Ba ruwan musulunci da wane musulmi ne, wane kirista ne, wane ɗan ɗariƙa ne, wane ɗan shi'a ne, wane wannan wauta ne. Mulki yana da alaƙa ne da adalci kawai. Shi yasa in muka duba, Allah subhanahu wata'ala ya ba wa mutum huɗu mulkin duniya gaba ɗaya. Allah ne fa wanda ya ce a yi musuluncin 50, ya ba wa masu imani biyu, ya ba wa kafirai biyu. To don Allah wannan bai ishe mu mu gane mulki ba ruwansa da maganar wani musulmi, wani kirista, wani ɗan izala, wani ɗan ɗariƙa ba? Don haka wannan abun wauta ne, ba wayewa ba ne. Don Dr. Jamilu Isiyaka gwamna takarar gwamna a matsayinsa na wanda ya cancanta, saboda yana lura da sha'anin al'umma. Wannan kuma in ka faɗa ba ka yi ƙarya ba. Duk wanda ya san shi ya san yana taimakon al'umma, kuma ba tare da yana riƙe da wani mukami na gwamnati ba. To in an mar kamfen da wannan, ina ga yafi. To saboda haka da Allah wannan abu da wasu 'yan ɗariƙa suke yi gidadanci ne, wauta ne, wallahi ba wayewa ba ne. Kuma ina ƙara nanatawa, idan za a ci gaba da yin haka ɗin, wallahi za a jawo masa baƙin jini ta wasu wurare. Don haka mu bar Dr. Jamilu Isiyaka gwamna a matsayin da Allah ya bashi na takarar gwamna, mu bar shi a matsayin cewa mutum ne wanda ya damu da damuwan mutane, kuma yana lura da mutane, kuma ya taimaki mutane wajen ɗaukan aiki, wajen abun da ya shafi tura yara makaranta. Wannan ba ɓoyayyen abu ba ne. In ka faɗa ba kamfen kamar ba, ka yi tahsilul hasili ne, ka faɗi abun da yake tabbas ne. Ina ga in mun yi wannan ya fi mana. Amma irin wannan maganganu da 'yan uwa suke sakewa na rashin wayewa, na gidadanci, wallahi ba wayewa ba ne, kuma ɗariƙar mu ba haka take ba. Ga dai littafi yanzu na karanta, maganan waye? Maganan Shehu Ibrahim Kaulaha ne. Ya yi wannan maganan tun sama da shekara 70 yau. To menene ya kawo don Allah waɗansu 'yan uwa suke irin waɗannan abubuwa da ba su dace ba? Don Allah mu bar irin wannan siyasar. Idan mutum ya zamanto na kirki ne, mu tallata shi a kirkinsa. In ba na kirki ba ne, ko uwar ku ɗaya uban ku ɗaya, ka gaya wa duniya ba na kirki ba ne, ɗauko bare na kirki ka ba shi jagoranci, ya fi ma sauƙi. Mu ƙasar na abin da muke buƙata a yanzu, mu samu waɗanda za su damu da mu ne, su lura da abin da ya dame mu, su taimake mu, su taimaki al'ummar mu, shi muke nema. Don ka je ka ɗauko yanzu, ba ƙaramin misali ba, yanzu ba an yi zaɓen Muslim Muslim ticket ba? An taɓa shiga bala'i a ƙasar nan kamar yadda aka shiga yanzu? Suwa suka jefa mu? Muslim Muslim ticket ɗin ne, su suka jefa mu a wannan bala'i. Da Allah musuluncin su ya mana amfani? Yaudara da ƙarya kawai. Ba a yaudara da addini. Kawai in mutum ya fito siyasa adali ne, mu yi shi. Ba adali ba ne, mu ajiye shi a gefe, ko ɗan waye ne, kowace aƙida yake kuma. Sannan idan mutumin kirki ne, adali ne, mai kyautata wa mutane ne, ko daga ina ya fito, mu goyi bayansa, mu kuma taimake shi da addu'a, kuma mu faɗi abubuwansa na kirki. Ina ga da zai fi mana sauƙi. So wannan da Allah tsokaci ne ga 'yan uwa Tijjanawa. Dan Allah mu dawo cikin hankalinmu, mu daina irin wannan shirmen da wautar. Dr. Jamilu sai gwamna, zan ƙara nanatawa, da irinsa da irin Bello Bala Tinka Point, wallahi abun da suke yi wa al'umma kaɗai, tunda su ne kaɗai muka san sun fito neman gwamna wanda za mu iya faɗa ba ma tsoro, ba kamfen muke musu ba, muna faɗan abun da suke yi ne. Za mu iya fitowa mu ce suna yi wa al'umma. A cikin dai duk masu nema babu kamar su cikin masu taimakon mutane. Ba mu ce sauran ba sa taimakon mutane ba, amma wanda taimakon su yake isa ko ina kuma yake shiga ko ina, wanda kuma ake ganin sa a zahiri, babu kamar mutum biyun nan, da shi Dr. Jamilu Isyaku gwamna da kuma Bello Bala Tinka Point. To in za mu tallata su, dan Allah a matsayin mu wanda in kana da naka gwanin a cikin su, tallata su da aikin su yafi sauƙi. Amma a daina ɗauko aƙida, a daina ɗauko addini, a daina ɗauko ƙabila, a ce namu ne, duk a daina wannan. Dan Allah ya kamata mu wuce wannan. Waye adali? Waye mai taimakon mutane? Waye mutumin kirki? Waye damu da damuwar talakawa? Kawai mu yi shi. Allah taimake mu. Wannan sako kuma da Allah muna fata yan uwa za a shigar da shi lungu da sako don mu wayar da kan yan uwan mu Tijjanawa, musamman mu yan uwan mu Tijjanawa masu irin wannan shirmen da wautan. Don Allah a daina.
Musamman wanda ba sa Gombe, suna wasu garuruwa, a'a, suna kira dan uwanmu Batijjani ya samu. Mu ba shi ne gaban mu ba. A'a, Dr. Jamilu Isa gwamna a matsayinsa na ɗan Gombe mai taimakon 'yan Gombe ya samu takara. Allah bai shiga ƙara da ɗariƙar, amma dai mu saboda taimakon mutane da yake kawai muke son sa. In don ɗariƙarsa ne, wallahi in bayi da adalcin taimakawa mutane, sai mu ɗauki John mu ƙyale shi. Me zai mana ɗariƙar idan bai zama gwamna ba? Da yana ta zamu yi, ko kuma idan ya zama gwamna ɗariƙar ta mu ƙaruwa za ta yi? In bai zama gwamna ba za mu ragu ba, in ya zama gwamna ba za ta ƙaru ba. Yadda take haka take. Kawai adalci muke nema. Allah ya taimake mu, Allah ya wayar da kanmu, mu buɗe kawunanmu, mu buɗe idanunmu, mu buɗe ƙirjinmu, mu gane siyasar duniya, mu daina siyasa irin na shirme. Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.